محمد نبينا بنور وادينا، محمد نبينا بنور وادينا، من مكة حبيبي نوره سطع في المدينة.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Na yi sanadin sallamar wani mutum daga aiki, menene makomata? Haka ne ana sayar da kwana ga abokiyar zama? Ban shaƙu da mahaifiyata ba tun ina ƙarami ta rasu, duk da haka sai na riƙa yi mata addu'a? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da in Allah ya so za a ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa shi ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
وادينا محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, Malam zai fara da yi mana tambihi kafin mu shiga cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimin, inda a yau Malam zai tunatar da mu munin laifi na 65, wato jayayya da musu.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 65 shine jayayya da tsananin husuma, wanda Musulunci bai yarda da jayayya ko husuma ko musu ba, wanda mafi yawa musu yakan haifar da ƙiyayya da gaba, wasu lokutan ma har da kashe-kashe da ƙone-ƙone idan aka buɗe ƙofar musu da jayayya. Kuma abin da ke ja wannan mafi yawa jiji da kai ne da takama da alfahari da ra'ayin da mutum da yake kai ko da ba gaskiya ba ne. Sai malai kafa hujja da aya ta 204 zuwa 205 a cikin Suratul Baqara, da Allah ta'ala ke cewa minan nas may yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisam wa iza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al hartha wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Daga cikin mutane akwai wanda maganganunsa suke ƙayatar da kai a rayuwar duniya, kuma yana shaidar da Allah akan abin da ke cikin zuciyarsa, shi alhalin mai tsananin musu ne. Idan ya ba da baya sai ya ɓarna a ban ƙasa, to yana tafiya a ban ƙasa don ya ɓarna a cikinta, kuma yana halakar da kayan itace da kuma mutane. Wato harsa ya shafi duk wani abu na noma, nasala kuma ya shafi duk wani abu mai haihuwa, sawa'un mutane ne ko dabbobi ne. Allah baya son ɓarna, duk maɓarnaci Allah baya son ɓarna, baya son maɓarnata. To sannan mala ya kafa hujja da ayar ce innal ladzina yujadiluna fi ayatin lahi bighairi sultanin atahum in fi sudurin illa kibrun ma hum bibalighi fasta'iz billah. Sannan ya kafa hujja da wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan. Ya kafa hujja da ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Ya ta kawo inda aka yi maganan jayayya da jidali, wanda ba a karɓi jidali a Musulunci ko jayayya ba sai wacce za a yi ta wajen kare gaskiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce abghadur rijali ila Allah al-aladdul khasimu, wanda Allah ya fi ƙi a cikin mazaje baki ɗaya shine wanda yake mai tsananin husuma. Duk mutumin da yake da tsananin husuma da yawan rigima da musu, kamar da ya zo hadisin Bukhari da Muslim da Tirmidhi da Imam Nasa'i da Imam Ahmad. Haka ne wasu hadisan da malai ya kawo mafi yawan su da'ifai ne, kamar yin hadisin da ya ce man jajala fi khusumatin bighairi ilmin lam yazal fi saqatillahi hatta yanzi'a. Wani hadisi duk da da'ifi ne, amma ma'anarsa ingantacciya ce, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake jayayya ko husuma ba tare da ilimi ba, ba zai gushe ba cikin fushin Allah har sai ya daina. Sannan ya kafa hujja da wani hadisin ingantacce wanda ya ce ma dalla qaumun ba'da hudan kanu alaihi illa utul jadala. Mutane ba su ɓata ba bayan kan shiryar da suke ciki sai an ba su jayayya. Daga jayayya da musu ne yake sa a kauce ma gaskiya, a shiga shirme da ɓata lokaci. Haka ne kawo wani hadisin shi ma isnadin sa da'ifi wanda ya ce inna akhawafa ma akhafu ala ummati zallatu alimin wa jidalu munafiqin bil qur'ani wa duniyan taqata'u anaqakum. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi tsoron abin da nake tsiyewa al'ummata wato zamiyar malami. A ce malami ya bar gaskiya, malami ɓataccen malami, to hatsari ne a cikin al'umma. Da kuma jayayyan munafiki da Qur'ani. Munafiki ya san Qur'ani kuma ya taja yana jayayya da aya. Sannan kuma da duniya da za ta dinga yanke muku wuya. Mutum ya shiga harkar duniya, A duniyan nan ta zama ta raba mutum da Allah. To wannan shi ma abin tsoro ne. Sannan ya kawo wani hadisi wanda shi isnadinsa sahihi ne, wanda yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce akhwafu ma akhafu ala ummati kullu munafiqin aliman lisan. Yace mafi tsoron abin da nake jiwa al'ummata shine dukkan munafiki kuma wanda ya kware a wajen sarrafa harshe. Gashi munafiki amma kuma Allah ya bashi kware wajen sarrafa harshe. Saboda haka zai ta kare munafuncinsa da surutansa ko a jarida ko a fafen yaɗa labarai. To da haka wannan jayayya da musu ba ɗabi'a ce mai kyau ba. In kuma tattaunawa ce za a yi ta ilimi, to tana da ladubba, tana da ƙa'idodi. Na farko, a yi ta cikin nutsuwa, a yi ta don neman gaskiya. Sannan na uku, a yi ta da girmama juna. Sannan na huɗu, a yi ta yadda ba za ta haifar da ƙiyayya da gaba da zage-zage da kashe-kashe da ƙone-ƙone ba. Wanda kuma za ka ga mafi yawan masu tattaunawa akan wata harka ta ilimi ba akan haka ake watsewa ba. Ba girmama juna, daga wa'azi sai a koma zagi ko a koma cin mutunci ko a koma ƙage da sauran irin abubuwan da ya kamata a ce mu roƙi Allah da ya tsara bakunanmu da tunaninmu daga barinsu.
Amin ya Allah. Malam, za mu fara wannan shirin da tambayar wata baiwar Allah da ke cewa akramakallah, wai gaskiya ne ana sayar da kwana ga abokiyar zama?
To ya tabbata dai ana ba da kwana, amma siyarwan ne ni ban san inda aka ce mace ta mayar da harka aure ya zama ai ba karuwanci ake ba. Dan kina da kwana kuma sai kice wata ta baki kuɗi miji ya tafi can, kaga ya zama harkan business kenan. Wanda shi ma wani ya taɓa cewa wai zai iya siyan kwana a wajen wata, ranan kwananta in baya son kwana a ɗakinta sai ya bata kuɗi ita kuma ya tafi ɗakin wata. Kaga aka yi haka to me aka yi kenan? Kaga harka aure ta zama abin wasa. Saboda haka ba zai yiwu a ce a buɗe wa ma'aurata mutum ya sai kwana a wajen matarsa ko ita ta ce wa mijinta na siyan maka da kwana na tafi ɗakin wance ba. Amma ba da kwana ana yi. Nana Aisha Sauda ta ba ta kwanakinta. Hakanan kuma akwai ɗaya daga cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam wata ran ta yi masa ba daidai ba. Saboda haka sai take ga kamar yayi fushi. Sai to ta samu a makociyarta ta ce da Allah ki je yau na baki kwana na, amma ki yi amfani da gurin ki lallasan man shi. Saboda haka Annabi yana jira sai ga wacce take ba ita ce mai girki ba ta zo. Saboda haka ya ce a ina wancan? Sai ta ce ai ita ce ta turo ni, ta ce ta bani kwanan domin in lallashe ka in baka haƙuri akan abin da ta ma. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam murmushi ya nuna ya yafe mata. To kin ga wannan ana iya yi dan a gyara wani abu ko a gyara wata alaka, ko kuma wata tana da larura ta ba da kwananta ga wata ko abin da ya kama da haka. Amma dai siyarwa wannan ƙofa kan ma a buɗe ta. A ce ana siyan kwana sai ka ce ana zaman bariki. Kaga a ce namiji ya ce ya sai kwana ko mace ta siyan masa, wannan baya cikin musulunci.
Na'am. Wannan ya ce akramakallah bai shaƙu da mahaifiyarsa ba domin tun yana ƙarami ta rasu. Ya ce duk da haka sai ya riƙa yi mata addu'a?
Mahaifiyarka tana da haƙƙi a kanka ko da a ce ba ta haife ka ba, kana cikin cikinta ta rasu, aka yi operation aka ɗauko ka. Balle kuma ka zauna mata a ciki wata 9, watakila ma dalilin cikin naka ne ma yasa ta rasu, ko kuma bayan haihuwarka ne ta samu wata larura wanda ya jawo ga rasuwarta. Tana nan dai a mahaifiyarka. Saboda haka ka ci gaba da yi mata addu'a da kuma abubuwa guda huɗu wanda za ta ci gaba da cin moriyarsu. Na farko shine dai addu'a ɗin wa qur rabbirhamhuma kama rabbayani sagira. Allah kai musu rahama kamar yadda suka rene ni ina ƙarami. Ko kuma addu'a irin ta Annabi Nuhu, rabbi gifirli wal walidayya. Ka gani? Ko kuma irin ta Annabi Ibrahim, rabbana ghafirli wal walidayya walil mu'minina yawma yaqumul hisab. Kaga kana musu addu'a. Na biyu, in kana da hali kai musu sadaka jariya, masallaci ko makaranta ko laburare ko famfo ko rijiya ko burtsatse, ka yi ka ce wannan ladan a dinga kai wa iyayena. Sannan na uku, in suna da ‘yan uwa da dangi, to ka ci gaba da sada zumunta da ‘yan uwanta da danginta, waɗanda hakan zai sa su dinga tunawa da ita cewa ga ma ɗanta. Kaga za su dinga mata addu'a, Allah sarki wance da ta rasu, ɗanta ne ma ya zo ya gaishe ni, Allah ya mata rahama. To kaga za ka jawo a ta mata addu'a kuma ka sadar da zumuntar da ita mahaifiyarka take yi da ‘yan uwanta, wanda hakan zai ƙara danƙon zumunta kuma zai ƙara kawo rahama da jin ƙai a cikin rayuwarta. Sannan na huɗu, in ka san akwai wani ƙawayenta ma ko wasu abokan arzikinta ko wani aikin alheri da take yi, aka gaya maka cewa ai mahaifiyarka mai sadaka ce, ko mahaifiyarka ita take kai abin nan abinci can masallacin, ko ita take ba da kuɗin sharan masallacin can da ake yi, Aka faɗi wani aikin kirki da take, to ka ce zan ci gaba da wannan aikin domin ta ci gaba da samun lada. Ko kuma ka tarar da wani kure da ta yi wanda kuma yana buƙatar gyara, a ce ai mahaifiyarka ta taɓa ƙwace ma wance wane, ka ce to mu je in biya ta. Duk ko ka tarar da ita ta yi wani abu na kuskure wanda za a gyara, to ka gyara kuskuren mahaifinka ko mahaifiyarka wanda ka tabbata an yi kuskure, shi ma ƙauna ce da soyayya tsakaninka da su. Sannan ka gina musu abin da zai ci gaba da amfani, ka ci gaba da sadar da zumunta ga 'yan uwansu da ƙawayensu ko abokansu, sannan kuma ka gina musu sadaka jariya. Wannan duk yana cikin abin da iyaye suke amfana bayan rasuwarsu.
Na'am. Malam, wannan kuma cewa ya yi sanadiyar da aka sallami wani mutum daga aiki, ya ce menene makomarsa?
Makomarka shine ka je ka sa a dawo da shi, ka je ka nuna cewa kai kai masa sharri ko kai masa ƙage ko ka sa aka kore shi ba da haƙƙinsa ba, ya ka je ka dawo da shi. Ko kuma ka shige gaba ka je ka nemo masa wani aiki irin wanda ka sa aka kore shi ko fiye da shi. Amma yanzu sakamakon jawowa da kai aka kore shi, Allah ne kaɗai ya san bala'in da zai biyo baya. Wataƙila 'ya'yansa suna makaranta, shi yake biya musu, kaga sakamakon baya aiki yanzu wannan makarantar ta tsaya. Wataƙila yana da iyali, yana da mace, shi yake ɗaukan nauyinta da cinta da shanta da suturarta da maganinta. Sakamakon baya aiki yanzu wataƙila auren yana iya lalacewa. Wataƙila yana da iyaye waɗanda shi yake ɗaukan nauyinsu da wannan aikin, sakamakon jawa da kai aka kore shi, wataƙila iyayen suna nan a cikin matsala. Wataƙila yana yin wasu ayyuka na alheri, ko yana biya wani bashi, ko yana taimakawa wasu marayu ko wasu zawarawa ko wasu maƙota, ko yana ba da kuɗi ana sharan masallaci, ko yana wani, to duk wannan sakamakon korarsa da kai daga aiki duk zai iya jawowa ya shiga bala'i iri-iri. Saboda haka bayan ka je ka gyara abin ka mai da shi wajen aikinsa, ko kuma in ba zai yiwu ba ka masa sharrin da ba zai koma ba, to ka je ka shige gaba wajen nemo masa wani aikin kuma ka nemi afuwarsa.
Na'am. Malam, wannan kuma ta ce idan ta yi wa mijinta laifi ta kira shi a waya za ta ba shi haƙuri sai ya ƙi ɗauka. Ta ce to tunda ta ƙudure aniyar ta cewa tana so ta ba shi haƙuri ne, ya tabbata ba ta da laifi kenan?
To ai ba ta waya kaɗai ake ba mutum haƙuri ba. Bari za ki siya dawo gida in dai kuna tare, in ya dawo gida sai ki zo ki same shi kin yi kwalliya, kina ƙamshi, kin masa abinci mai daɗi, ki tari yanayi mai kyau. Domin kana so a shirya kakka zo a lokacin da shi ko mutum yake cikin kunci ko damuwa. Kin ga alama ya je kasuwa bai yo ciniki ba, ko ya je aiki ya dawo ba kanta, ko kuma ya je ya sha wata wahala ya dawo ransa a ɓaci, to kaki tare shi a lokacin. Amma idan kika ga cewa kin masa wani abu da ya ji daɗi, ya saki jiki yana murmushi yana dariya, to sai ki amfani da wannan dama ki zo ki kama hannunsa ki ɗora a kanki, ki ce mai gida ina so ka yafe min kuskuren da na yi maka ko ba za a sake ba. Don dai ba irin mutanen nan ne waɗanda wato jamidi ba, kin ga zai ga cewa ai kin kyautata kuma kin nemi afuwa, saboda haka zai yafe miki.
Masha Allah. Malam, wannan kuma yana so ne dan Allah kai masa ƙarin bayani akan sallar walaha.
Abin da ake kira duha shine hantsi, wato da hantsi kamar ka ce 7 a wasu lokutan zuwa 8 zuwa 9, duk wannan lokacin hantsi ne. Idan rana ta ɗan ɗaga kafin ta kai ga zawali, duk wannan lokacin ana kiransa hantsi. To akwai sallah da ake a nan gurin wacce ake kiransa salatu duha, wato sallar hantsi wacce ake yinta da hantsi. Akwai hadisai guda biyar da aka samu waɗanda suke magana akan falalar ita yin wannan sallah ta duha. Daga ciki akwai hadisi wanda Imam Muslim da Abu Dauda da Ahmad suka rawaito, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya wayi gari duk wata gaba tasa sai ta zame masa sadaka. In mutum ya ce subhanallah za a bashi ladan sadaka. In ya ce alhamdulillah za a bashi ladan sadaka. In ya ce la ilaha illallahu za a bashi ladan sadaka. In ya ce Allahu akbar zai samu ladan sadaka. In ya umarni da kyakkyawa zai samu ladan sadaka. In ya hani da mummuna zai samu ladan sadaka. Sai ce ya isa mutum kawai raka'a biyu a sallar duha. Saboda ita sallah akwai karatun Qur'ani a ciki, akwai tasbihi, akwai tahmidi, akwai kabbara, akwai addu'a, akwai tsayuwa, akwai ruku'u. Da aka sallah ta haɗa duk wani abu na kirki da tauhidi da komai yana cikin sallah. To sannan na biyu akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a jikin mutum akwai gabbai daban-daban har guda 360. Sai ce ya kamata kowa ya sadaka adadin waɗannan gabban nasa. Sai sahabbai suka ce wa zai iya wannan ya Rasulullah? Sai ce to idan ka gama jina an tofa ta a masallaci ka binne ta, ko ka ga wani abu da zai cuci mutane akan hanya ka ɗauke shi. In baka samu ikon wannan ba to ka dinga raka'a biyu a lokacin sallar duha.
Wani hadisi sahihi ne wanda Abu Dauda da Ahmad suka rawaito. Sannan akwai hadisi wanda aka rawaito daga Zaid bin Arqam yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa wajen Quba, sai tara suna yin sallar duha, sai ce salatul awwabina hina tarmadul fisal. Sai ce sallar nagartattun mutane shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin ɗumi, wato lokacin hantsi ɗin da yake nan. Imam Muslim ya rawaito da Imam Ahmad. Haka nan akwai hadisi da aka rawaito daga Abu Darda da Abi Zarr suke cewa daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a hadisi kudisi, Allah ya ce, ya kai ɗan Adam, ka yi sallah raka'a huɗu a farkon rana, ni kuma zan tsare ka haƙi zuwa faɗuwar rana. Wato kai min raka'o'i a farkon rana shine da hantsi ɗin sallar duha, ni kuma zan baka kariya har zuwa dare. Allah zai ci gaba da kare ka in kana yin sallar duha, kamar wani tsari da kariya kake nema daga wajen Allah. Haka nan akwai hadisi da ya zo daga Abdullahi bin Amr yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya aika wasu mayaka, sai suka samo ganima, nan da nan suka dawo. Sai mutane suke mamaki ko suke hira akan saurin zuwa yaƙin su da saurin dawowarsu da kuma yadda suka samu ganima haka da yawa. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, bana shiryar da ku ba zuwa ga abin da ya fi kusa daga wannan yaƙin, kuma ya fi wannan ganima yawa, kuma ya fi saurin dawowa? Wanda diye alwala ya tafi masallaci, ya je ya yi raka'a duha, to shi ne mafi kusa ga yaƙi, mafi yawa ga ganima, mafi kusa da dawowa. To kaga wannan shine ma mafi girman daraja da aka samu a sallar duha. Cewa ga wasu sahabbai annabi ya tura su sun tafi yaƙi. Na farko sun yi saurin tafiya, na biyu sun yi saurin dawowa, na uku sun samu ganima da yawa. Sai duk ake ta labarin abin a garin. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ga wani abu da za ka yi, ka yi alwala ka je kai sallar duha, darajar ka za ta zama ɗaya da waɗannan da duk abin da suka samu a wannan gurin. To wannan shine falala da aka samu hadisai tili guda biyar akan sallar duha. To malamai sun yi maganganu shida dangane ga hukuncin ita kanta sallar duha ɗin. Me hukuncin yin sallar duha? Ƙauli uku dai shi ya furin jaye a cikin shidan nan. Na farko, akwai wanda suke ganin ita sallar duha mustahabbi ne, kuma ana so mutum ya dinga yin ta kullum. Wannan shine mafi yawan malamai suka tafi a kai, cewa mutum ya dinga yin sallar duha kullum, saboda hadisin Abu Hurairata da yake cewa manzon Allah babban abokina ya mun wasiya da abubuwa guda uku: azumin kwana 3 na kowane wata. Wato in kai azumi 3 a kowane wata zaka samu ladan azumi 30, saboda wanda ya zo da kyakkyawa ɗaya yana da kwatankwacinta guda 10. Kagan kai azumi 3 kana da ladan 30. Kuma ya ce in dinga yin raka'atai duha, wato in dinga yin raka'a 2 a lokacin hantsi. Sannan kuma ya umarce ni in dinga yin wutiri kafin na kwanta. To wannan hadisi kaga Imam Bukhari da Muslim ya rawaito shi, wanda yake nuna falalayin sallar duha. Gashi har annabi yawa Abu Huraira wasiya da ya riƙe wannan da kyau. Sannan akwai hadisi aka rubuta daga Nana Aisha, aka ce mata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana yin sallar duha, ta ce eh yana yi raka'a 4 baya ƙari akai. To sannan wasu malaman suka ce a'a, ita sallar duha abinda ake so ka yi ta wasu ranaku, wasu ranaku kuma ka yi. Wato kada ka dinga yin ta kullun kullun, ka dinga yi wasu lokuta kana fashi wasu lokuta. Wannan ko mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal ce. Hujjarsu shine hadisin Abu Sa'id al-Khudri cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana sallar duha har sai mu ce ba zai daina ba, kuma wataran sai ya daina har sai mu ce ba zai yi ba. Wato yana yi yana yin fashi kenan, Yana yankewa.
yana yankewa.
Wannan hadisi duk da da'ifi na Imam Tirmidhi ya rawaito shi da Imam Ahmad, ma malamai sun ce hadisin da'ifi ne. Haka nan akwai hadisin Anas a cikin kissar sallar Annabi sallallahu alaihi wasallama a gidan Itban bin Malik. Aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallar duha ko da yaushe, ice ban gan shi yana yin sallah ba sai wannan ranar. Wato shi Anas yake cewa bai ga annabi yana yi ba. To wannan ba hujja bace, don zai iya yi a ɗakinsa lokacin da Anas ɗin baya nan.
Bai gani ba.
Bai gani ba. To wasu ko malamai na uku suka ce ita sallar duha ba a yin ta sai da wani dalili. Wato mutum zai yi sallah a lokacin hantsi amma da dalili. Masu wannan kaulin suka ce manzon Allah lokacin sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka yi fatahu Makka ya shiga gidan Umma Hani ya yi sallah raka'a 8. Wanda wannan sallah raka'a 8 da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi a gidan Umma Hani lokacin fatahu Makka bayan ya yi wanka ya sallah raka'a 8 da hantsi, sun ce wannan sallah da ya kamar sallah ce ta godiya akan Allah ya bashi nasara ya buɗe masa garin Makka. Suka ci daka wannan sababi ne. Na biyu, idan mutum yana sallar dare raka'a 11 ko fiye da haka ko ƙasa da haka, ya saba yana yi, sai ya zo yau ya gaji bai samu damar yin wannan sallar da daddare ba, to zai iya rama ta da hantsi. Don an ga annabi ya yi raka'a 12 da hantsi.
Sai aka ce ai ramuwa ce na sallar dare da yake yi raka'a 11, shine ya rama raka'a 12 da hantsi. Ba wai sallar duha ba ce, a'a, sallar dare ce da bai samu daman yi ba sai ya rama ta da hantsi. Wannan shine maganganu da aka samu guda uku game da malamai dangane ga hukuncin sallar duha, cewa mustahabi ce kullum ko kuwa wato ba mustahabi ce kullum ba. To sannan dangane ga adadin raka'o'in da za a yi na sallar duha, akwai maganganu da aka yi kusan guda uku ko huɗu dangane ga yawan raka'o'in da mutum zai zinga yi a sallar duha. Malaman da suka tafi akan cewa a dinga yin sallar duha ko da yaushe, kamar za ga mafi yawa tsofaffi iyayenmu sun riƙe wannan da kyau, ba sa wasa da sallar duhan nan, saboda ga hadisi ya zo, salatul awabina hina tarmidul fisal, wato sallar nagartattun wato mutane masu komawa ga Allah shine lokacin da 'ya'yan raƙuma suke jin ɗimi, domin alfisal shine ƙananan raƙuma inda jikinsu babu gashi sosai. Idan rana ta ɗago ta fara haska su, sai kaga suna ɗan shiga inuwa suna ɓuya, saboda fatar su ba ta da ƙarfi sosai, kuma ga rana ta fara damun su. To shine hantsi ya fara kenan. To mafi ƙaranci dai mutum ya yi sallah raka'a biyu. Mafi ƙarancin sallar duha shine raka'a biyu. Sannan kuma kamar yadda Abu Huraira ta yake cewa manzo Allah umarce ni da abubuwa guda uku, ce da yin sallah raka'a biyu ta sallar duha. Sannan mutum zai iya raka'a takwas sallar duha ɗin nan, zaka iya raka'a takwas, saboda wancan hadisi na Ummu Hani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga gidanta ko ɗakinta lokacin fatahu Makka, ya yi sallah raka'a takwas. Ita Ummu Hani yar Sayyidina Ali ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. To sannan akwai mafi yawan to sun ce raka'a 12, saboda wannan hadisi da aka rawaito daga Anas cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi sallah raka'a 12 a lokacin hantsi. Sannan na uku suna ga babu iyaka, kawai ka ɗebi abin da zaka iya, amma fa wanda zaka dawama a kai. Ka san ba a so mutum ya ɗebo ayyuka da yawa kuma ya kasa ɗorewa. Wani zaka ga ya ce bari in dinga raka'a 10, amma kuma wata ran ko ɗaya ba zai ba. To ƙara ka ɗau biyu wanda zaka dawwama da ka ɗauki abin da zaka dinga kana fashi ko kana sarewa ko kana ƙosawa ko kana nuna gajiya ko raki ko kuma abin ya zo ya dame ka, ka ɗauko abu mai yawa kuma ka kasa ɗorewa a kai. Domin ahabbul a'mali ilallah adwamuha wa in qalla, aikin da Allah ya fi so wanda za a dawwama ana yi komai ƙarancinsa. Kenan kaga za a iya yin sallar duha raka'a biyu, za a iya raka'a huɗu, za a iya yin raka'a takwas, za a iya yin raka'a 12. Amma abin da aka fi so wanda mutum zai dawwama a kai shine aƙalla raka'a biyu.
Na'am. Malam, Allah ya saka da alkhairi, amin. Duka duka masu sauraro, a nan muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Sai lokaci na gaba in Allah ya so za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin. Kafin sannan kuwa nan muke sallama da malam, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma mai ɗaukar nauyin kawo muku shi, Allah ya saka masa da alkhairi, wato Alhaji Kabiru Sani Kwangila Yakasai, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
من صلى صلاته والصبر في كاساته. من صلى صلاته والصبر في كاساته.